الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna magana ne akan yaƙin Tabuka wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya je. To, yaƙin Tabuka ya faru ne a shekara ta 9 ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi alaihi ya fita a cikin watan Rajab. To, yaƙin Tabuka dalilin yinsa shine Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da addini na gaskiya, ya kuma yi ƙoƙari iyayensa alaihi salamu da ikhlasi da hikima da lumana wajen isar da shi. Amma zuciya ta ɗan adam da shaiɗan yasa aka ja rigima da shi, aka sha ta daga. To, aka dinga fafata yaƙe-yaƙe. To, daga cikin wanda suka fi kowa ƙarfi da tasiri a wajen yaƙar Annabi alaihi salatu wassalamu su ne Ƙuraishawa na Maka. Suna da faɗa a ji na tattalin arziki, suna da faɗa a ji a sha'anin addini, suna da faɗa a ji ta hanyar shugabanci, saboda su ne maƙotan ɗakin Ka'aba. To, fatahu Makka da aka yi shikenan an gama da ƙarfin Ƙuraishawa, dole suka miƙa wuya. To, sai ƙabila take da ƙarfi, ita ce Ƙaisu Ailana. To, Ƙaisu Ailana daga cikin ƙabilar da suke da ƙarfi a cikinsu su ne Hawazin, wanda a Gazotul Ahzab su suka fito da mutum 6,000, wanda Ƙuraishi ma da 4,000 ta fito. To, su ma suka tunkari Annabi alaihi salamu tun yana Maka, lokacin da ya buɗe Maka ɗin, suka ɗaura ɗamarar su su yaƙe shi. Shi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya tunkare su a Maka, ya shirya ya fita ta gurin da ake kiransa Shabika. Annabi alaihi ya tafi da mutum 10,000 a wanda ya taho da su daga Madina, wanda suka hada da muhajiruna da ansaru. Wannan su ne wato ginshiƙi da musulunci ya, wato rufin musulunci ya tsaya a kansu. Wannan ba a da ja a kansu, ba a da tsoro, babu rashin tsari, saboda dukkan wata tarbiyya da ake buƙata sun samu. To, sai aka sami mutanen Makka wanda suka musulunta ranar fatahu Makka saboda afuwar da aka yi, mutum 2,000 sun shiga cikinsu. To, su lokacin farin shiga ne, an tafi hanya, sai waɗansu daga cikinsu da san Allah ba subhanahu wata'ala sosai, farko-farkon shiga ne, sai suka yi alfahari, suka ce lan nughlabal yawma min kasara, yau in dai yawa ne zai sa a karya mu, wani ya sai karya mu, 12,000 ne. Suna zuwa ku aka yi musu kwantan ɓauna, aka yi fata-fata, duk aka tarwatsa su. Annabi alaihi salamu bai fi mutum 7 zuwa 12 ba tare da shi alaihi salam. Sai da ya sauka daga kan alfadararsa yana rajiz, yana cewa ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, saboda babu tsoro. Ga mutane sun yi ca, amma shi yake ta fito da kansa.
Ya sauka da kan alfadara suna riƙe ta waɗanda suke tare da shi ɗin. To daga cikin abun mamaki a lokacin akwai Abu Sufyan ibn al-Haris, wanda shine ya fi kowa matsawa da ƙin Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma ɗan mazazar suke, kuma yana daga cikin mutum biyar da suka kowa kama da Annabi alaihi salam. Shine wanda Hassani ya dinga rafkarsa, ya ce ala ablig Aba Sufyana anni fa anta mujawwafun nakhabun khawa'un bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdud dari sadat hal ima'u. To shi kuma a lokacin da aka buɗe makaɗin, sai na aliso da yan mazazar suke da dalan, sai ce masa je kaka ce da shi tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. Sai Abu Sufyan ne je shi da Annabi alaihi salamu, tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. Sai ce na yafe maka. Sai na Ali ne ya nakalta masa domin ya tunasar da shi Annabi Yusuf alaihi salam, haka yan wasu suka faɗa ya yafe musu. Annabi alaihi salam baya son Annabi Yusuf alaihi salam fi shi afuwa. To ikon Allah sai ya zamana a wannan ranar Hunaini Abu Sufyanin bai gudu ba, shi ne ke riƙe da alfadar Annabi alaihi salam. Ya ce da shi man haza? Sai ce ana ibnu ummika. Bai ce ana ibnu ammika ba, ni dan baffanka ne. Sai ce ni dan babaka ne, saboda mace ɗaya ce ta shayar da su. Nan ma yana so ya tunatar da Annabi alaihi salam abin da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Harun ya ce ya ibnu umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Nan ma Allah sake jinjina masa. To da aka yi wannan, aka yi kiran, ya ce da Abbas radiyallahu anhu, nadi ashaba Samura, waɗanda suka yi mamu baya a Hudaybiya ƙarƙashin farar ƙaya, su nake so kai kira. Sai ce ya ahala Samura. Sai suka ji murya daga nesa, saboda yana da gwarjen murya. Sai suka ce ashe ba ma tare da Annabi alaihi salam. Sai suka rinsa ido suka yi kukan kura, su gaba ɗayansu suka dawo. Amma da suka zo aka dinga ɗauki ba daɗi, suka ce sai suka ga yaƙi dai ba nasara, ko mutuwa suke so a yi. Annabi sai duba ya ga haka, sai dintsa ƙasa, sai haka, sai ce in hazamu wa rabbi Muhammad. Suka ce daga nan sai suka ga takubban wa'ancan sun dakushe, sai ka maka tura keke rududud shikenan. Kuma sun fito da ƙarfi, duk wanda yake da bawa ya fito da duk bayin da yake da su gaba ɗaya, ya fito da duk garken raƙuman da yake da su gaba ɗaya, ya fito da garken tumaki da awaki, duk suka fito wai saboda su yaƙi na mutuwa saboda kare wa'annan. Allah ba da sa'a gaba ɗaya aka karya su, aka ƙwace wa'annan. To su suka fi kowa ƙarfi a ƙasar Larabawa, sai aka karya su daga Hunaini, wanda Annabi sai dinga raba raƙuma ɗari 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 ɗari, ya rabar da tumaki da awaki guda 21,000, ya dinga auna zinare da kwano kamar gero. To daga nan dukkan wani mai tashin karan hanci a ƙasar Larabawa an gama da shi, sai wanda ba a rasa bai facal-facal. Saboda haka ƙasar Larabawa kaf ta zama ƙarƙashin Annabi alaihi salatu wassalam, ba mai motsi, ya fi ƙarfin kowa alaihi salam. Saboda haka sai jama'a kuma suka yi ta karɓar musulunci duk ƙauyuka Sahara Sahara suka dinga fitowa ƙauyukan Sahara suka miƙa wuya, waɗansu saboda ƙauna, waɗansu saboda tsoro, waɗansu don saboda su samu mijingina mai ƙarfi su wuce zilla. To yin wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya duba tun ranar da zai sa ƙafarsa a Madina alaihi salamu sai ta faru. Dama ran da zai shiga Madina alaihi salamu an tare shi ana waƙa dala albadru alaina min saniyatil wada, sai ya tabbatar zai gamu da ƙalubalen Yahudawan cikin garin Madina. Ya tabbatar zai gamu da ƙalubalen Larabawan ƙauye na gefen Madina. Ya tabbatar zai gamu da ƙalubalen Ƙurayshawan Makka, za su biyo shi ba za su ƙyale shi ba. Zai gamu da ƙalubalen Larabawan Najidu, kuma zai gamu da ƙalubalen Farisa da Rum. Saboda su a waje suke suna ta yin mulkin mallaka, suna faɗaɗa ƙasashe. Wannan abin da yake ya hana su faɗaɗa ƙasashe, ƙasashen da suke ƙarƙashin su ma duk sun musulunta kuma za su yi musu tawaye. To kawai Annabi sai yana zaune, sai aka zo aka ce masa Rum A lokacin su ne daula mafi ƙarfi da sojoji da aka ba wa horaswa ta aikin soja ƙwararru, kuma sana'a su ce kurin aikin soja. Aka ce ga sanan sun zo Balka'u Sham, shine wanda yanzu ake kiran ƙasar Jordan. Aka ce ga sanan ana. Annabi Sallama ya ji sahabbai hankalinsu ya tashi, suna ta tunanin lallai za a farwa Madina. Ta kai an ce akwai ranar da wani ya zo ya bubbuga sai na Umar radiyallahu anhu ƙofa cikin dare, yana buga masa sai fito da sauri ya ce sun zo ne? Ya ce abin ya kai ya shiga cikin zukatansu, sun zo ne? Sai ce a ba su ba ne. Ya faɗa masa saƙon da zai gaya masa. To a lokacin da wannan abu ya faru, Rum ta zo, ita ce arhabu kowa, ita ce daular da tafi kowace daula kwarjini da ban tsoro a doron ƙasa a lokacin. Saboda haka Laraba suka fahimci cewa wannan abun fa ya ɓaci, za su shigo su tadda Annabi alaihi salam. Saboda haka babu abin da yake gaban Annabi alaihi salatu wasalam da musulmi sai ɗayan biyu: ko su zauna a Madina, Rum ta shigo har Madina a fafata, ko kuma su su fita su tare su a can. A zaɓi a zo Madina a riske su a can shine mafi sauƙi, amma kuma akwai haɗari a ciki. Haɗarinsa na farko, duk nasarar da musulunci ya samu, Rum in ta keto har zuwa Madina, duk inda yake ƙarƙashin musulunci ta ƙwace shi kenan. Sannan kuma ta zo ta tadda musulunci har cikin gidansa. Idan ta aka yi rashin sa'a ta tumɓuke Madina, shi kenan babu cibiyar musulunci. Sannan kuma Annabi sun ba shi da ikon da zai tsarawa kansa inda za a buga yaƙin da kuma lokaci. Saboda haka sai ya zaɓi wanda ya fi wahala a fita don a kare ƙasashen da suka musulunta, kar a rushe duk nasarar da aka yi ta shekara 9. Sannan kuma shi zai samu damar shata inda za a yi yaƙin da kansa, kuma shi zai tsara lokacin da za a fara yaƙin. Amma in aka yi masa dum aka afko masa, to ba shi da wannan, kawai sai dai karɓi abin da ya faru. To amma a lokacin da ya zaɓi wannan, Allah ya ambaci abin sa'atul usrati. Wato akwai abin mamaki ga mutanen da suke tare da Annabi alaihi salam. Ya yi haka alaihi salamu domin ya yi tankaɗe da rairaya, domin Madina ta cika danƙam. Ya san akwai bara gurbi, akwai tatattu, kuma zai jarrabawa, sai ce a fita. Amma lokacin da ya ce a fita alaihi salamu, an gamu da matsala ta tattalin arziki, ana cikin matsi. Sannan noman da suka yi ya bura, ya ɗauki nuna. Ɗan lokaci ƙanƙani zai kai za a shiga cikin wadata, za a girbe, a kwashe, a sauke da binai, kuɗi su samu, abinci ya samu. Annabi alaihi ce kowa ya bar amfanin gona ta sai lalace, kawai a fita. To wannan abin da suka yi shi kaɗai in shi suka yi a duniya sun yi rawar gani. Annabi alaihi ya gaya mana a lokacin Banu Isra'ila akwai annabi daga annaba alaihi salamu da zai fita yaƙi, sai ya ce wanda duk aka ɗaura wa aure amaryarsa za ta tare, to kar ya fita, nan ba zai iya yaƙi ba. Wanda dabbobinsa suke da ciki sun kusan haihuwa, shi ma ya zauna, don hankalinsa yana kan dabbobinsa. Wanda yake gini ya kai linta, shi ma ya zauna. Ya zaɓi wanda ba su da matsala aka fita. Amma annabi sai masu waɗannan matsalolin ya ce a fita gaba ɗaya. Suka kuma haƙura da wanda suka yi auren angwaye da waɗanda suke duk amfanin gonar an wahala kuma gashi ya zo, sai ya ce a fita, shine sa'atul usrati. Sannan akwai tsawon tafiya. A yanzu da aka yi sufiyo, aka yi hanya, aka yanke duwatsu, aka yanke ƙorame, aka yi gadoji, kilomita 700 ne. A yanzu da aka yi mata wannan kilomita 700. A wancan ku ka san irin kwane-kwane da ake tafiyar ƙasa, a hau dutse, a sauka, a shiga rami, a fita, sai ta hau da kilomita 1000. Sannan babu bishiya wacce za a huta, babu kuma idan ruwa, daga duwatsu kawai sai rairayi.
Ga nisa, ga tattalin arziki, babu abin hannu, ga kuma abin da ake takamar da shi lokacinsa ya zo, aka ce su bashi haka ilalace ko su fita, suka fita. Sannan kuma a lokacin ana tsananin zafi, ba iya condition, babu kankara, kowa salka ce kurin da shi ta ruwa. Saboda aka fita ba cikakken abinci, babu ruwa isasshe, sai 'yan salkoki. To shi sa Allah ya ambaci abin sa'atul usrati. Sannan wanda za a je a yi aron gama da shi ɗin shine ƙarfin da ya fi kowane ƙarfi a duniya a wannan zamanin. Kawai sai suka yanke a fita. To suka amsa wa Annabi alaihi salatu wasalam fitar. To da za a yi wannan fitar, Annabi da izaɓa, abu na farko da yake ciki tankaɗe da rairaya don a gane sahun muminai, a gane sahun munafukai. To kuma an gane. Sannan na biyu, don ya zaɓa wa kansa lokacin da za a yi arangamar, ya kuma zaɓa kansa mahallin da za a yi arangamar alaihissalam. Na uku, don ya ba su, ya saka musu ruhi na yaƙi a cikin zukatansu, cewa ba sai da Laraba za su kaura ba, ko da wace irin ƙabila a duniya za a iya kausawa. Sannan kuma yana so ya koya musu su samu zurfin fahimta na strategy na yaƙi, domin su fita inda ba su saba ba, su ga irin yanayin gurin don su shirya ko da nan gaba a bayansa za su iya aron gama da kowace al'umma. Sannan alaihissalam ya shirya wannan ne don ya tarbiyyantar da su, ya horar da su akan ɗaukar nauyi da kuma jure wahala. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya zaɓi wannan fitar domin ya ja hankalin mutane duk, ya zama hankalinsa ya koma kan maganar yaƙi. Sannan ya yi haka.